Amerika ta buƙaci a daina yin shari'ar Musulunci a duk faɗin Najeriya. Ƙasar Amerika, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato Donald Trump, ta buƙaci a goge, a soke, a daina yin shari'ar Musulunci a duk faɗin Najeriya, wadda wannan magana ce babba da Musulman Najeriya ba za su taɓa lamunta ba. Tun da farko dai, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, kamar yadda labari ya gabata, ya yi iƙirarin cewa a Najeriya ana yi wa Kiristoci kisan gilla, kisan kiyashi, kuma ana musu kisan ƙare dangi. Inda Donald Trump a matsayinsa na shi ma Kirista ya kira Kiristocin Najeriya da cewa 'yan uwansa ne, don haka ko kaɗan ba zai bari a dinga yi wa 'yan uwansa kisan wulaƙanci ba. Hatta ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN ta gaya wa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump cewa wannan iƙirari da yake yi na batun ana kashe Kiristoci, ana musu kisan gilla, ba gaskiya ba ne. Ta'addancin da ake yi a Najeriya ba akan Kiristoci kawai ya ƙare ba, har da Musulmai. Hasali ma an fi kashe Musulman akan Kiristocin. Sai dai amma shugaban ƙasar Amerikan duk wannan fahimtarwa da ake ta ƙoƙarin yi masa ya ƙi ya fahimta, ya ƙi ya gane, ya tsaya ƙyam a kan bakarsa a kuma kan maganarsa cewa ana wa Kiristoci kisan gilla, kisan ƙare dangi. Abin da wasu masana a Najeriya ke faɗa shi ne, tun kafin Kiristocin Najeriya su gaya wa Trump cewa ba Kiristoci kaɗai ake kashewa ba, har da Musulmai, amma fa kashe Musulman. To masana sun ce Donald Trump ya riga tuntuni ya san da wannan magana. Ya sani sarai ba iya Kiristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya ba, kuma ya sani sarai cewa an ma fi kashe Musulmai akan Kiristocin. Amma saboda tsananin tsana da yake wa Musulman, shi yasa ba zai iya faɗar wannan gaskiyar ba, kamar yadda wasu ke zargin Trump ɗin da hakan. Kamar kuma dai yadda aka sani, Donald Trump tuni har ya fara kawo manya-manyan hare-hare a arewacin Najeriya, wato a garuruwan da Musulmai suke rayuwa, amma dai ya ce akan 'yan ta'adda yake kawo wannan hare-hare ba akan jama'ar gari ba. Sai dai amma har yanzu duk hare-haren da Trump ɗin ya kawo a jihar Sokoto da jihar Kwara, har izuwa yanzu ba a bayyana sunayen wasu 'yan ta'adda da harin Trump ɗin ya kashe su ba. To yanzu dai wasu rahotanni sun fito wanda suke bayyana cewa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump yana ƙoƙarin jan hankali ko kuma jan ra'ayin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ya soke gaba ɗaya shari'ar Musulunci a duk faɗin ƙasar. Kawai littafin da za a dinga shari'a da shi a duk faɗin ƙasar shine kundin tsarin mulkin ƙasar shi kaɗai.
An buƙaci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya matsawa shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lamba akan ya soke dokokin shari'ar Musulunci da wasu jihohi a Najeriya su 12 suka yi, da ma hukumomin irin na Hisba da ake da su a wayannan jihohin. A yayin zaman haɗin gwiwa na zaurukan Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka, wani ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Amurka mai suna Ebenezer Obadare shine ya gabatar da wannan roƙo ga zaurukan majalisun na ƙasar Amurka, inda ya nuna cewa ana amfani da wannan hukumomi irin na Hisban wurin tirsasawa waɗanda ba musulmi ba domin su shiga addinin Musulunci. Idan za a iya tunawa, tun a shekarun shekara ta 1999, bayan an dawo mulkin demokuraɗiyya, jihar Zamfara ita ce jiha ta farko wacce ta ƙaddamar da tsari irin na Musulunci.
Wato abinda yake bani mamaki wani lokaci, akwai wasu wanda su fa ba a ƙasan suke ba. To ina tsammanin ba su da 'yan uwa ne a ƙasan, ko kuma menene suke neman lallai tilas sai Najeriya ta kama da wuta ne ka? Ba su da 'yan uwa ne? Sannan kuma ya za a ce kana fasto, kana Kirista kai, kana Amurka, kuma ka kai korafin wai sai an soke shari'ar Musulunci a Najeriya, kuma sai an soke hukumomin Hizba saboda tana tilasta wa Kirista sai ya musulunta? A ina aka taɓa tilasta wa Kirista sai ya musulunta? Hukumomin Hizba ba su taɓa kama Kirista sun ce lallai yau sai ka zama musulmi ba. Hukumomin Hizba ba su taɓa kama Kirista yau sun hukunta shi a matsayinsa na Kirista ba. Sukan hukunta musulmai ne 'yan uwansu.
Ba Kirista suke hukuntawa ba. Hukumomin Hizba ma bai shafi Kiristoci a ciki ba. Wato mutane kawai, wai mutum yana can wani duniya sai ya nemi ya hargitsa mu, ya haɗa kanmu, ya gwara mu da faɗa. Kai kana wani duniya, ina ruwanka da shari'ar Musulunci da ake a Najeriya? Ka taɓa jin yau an ce an kama Kirista an yanke masa hukuncin shari'ar Musulunci a Najeriya? A ina aka taɓa kama Kirista aka tilasta masa sai ya shiga addinin Musulunci, Hizba ta sa shi? To ai da duka an zama musulmai ma a ƙasar. Da duka an zama musulmai a ƙasar. Yan uwanmu Kirista, akwai wasu wawaye wanda su ina tunanin wallahi ma ba su fahimci addinin Kiristancin ba kwata-kwata. Kawai su ba su da wani buri da ya wuce su haɗa mu faɗa, su gwara mu. Yanzu wannan ai haɗa faɗa ne. Ni fa babban ma ni yanzu fa abin da yake damuna ma a ƙasar, babu fa wani abin da ya rage ma yanzu a ƙasan wanda ni tunani na ma ɗan shekaru gaba kaɗan ya 'ya'yanmu za su kasance. Mumbari kan mumbari na wa'azin malamai ya zama tsine-tsine. Kan mumbari na siyasa tsine-tsine. Mu kanmu kanmu tsine-tsine. Wallahi abin da ya saura kenan a Najeriya. Baya ga wannan ba mu da wani abu. Duk wani abu da aka motsa a tsine-tsine, wanne hau ya tsine ma wannan, wanne hau ya zagi wannan, wanne hau ya tsine ma wannan. Abin da ya mana saura kenan a Najeriya. To a hakan ma ba za a bar mu mu huta da wannan bala'i da muke ciki ba? Malam Kirista, har sai ka ɗauko wani naka ka sake kuma jona mana wani fitina. Ta ina Hizba suka taɓa kama Kirista suka tilasta shi sai ya musulunta? Kai kana can baka san me ake ciki ba. Yanzu idan fitina ta samu a nan, ina ga basu da dangi gaskiya a nan, basu da dangi. Ni ma da na ji fa an ce ma ana shari'an addinin Musulunci, wai ana shari'an addinin Musulunci a Najeriya a wani state, wallahi har na manta. Dan shekarun daga baya ne, farko ma Zamfara ta fara shari'an addinin Musulunci. Idan ka saci abu a yanke ma hannu, idan kai abin na a maka, kuma wa musulmi ake wannan hukuncin, ba wa Kirista ba. Ji kuma fitina sai yanzu shi kuma ya je ya ɗago. Kiristoci masu son zaman lafiya yanzu duk hankalinsu ya koma kan ya za su yi su yi bikin Kirsimeti lafiya. Shi kuma wannan fitinan nan da yake ya je can bayi da wani abu sai fitina, ya ɗauko fitina, fitinannu, wanne ya ɗauko nashi, wanne ya ɗauko nashi. Da muna fama da kanmu.
To amma a gefe guda abin da wasu ke faɗa shi ne, ai dama shari'ar Musulunci a Najeriya ba wani tasiri take da shi ba, tunda ko da shari'ar Musuluncin tana nan ba a soke ta ba, amma shari'ar kundin tsarin mulkin ƙasa ta fi ta matsayi, ta fi ta tasiri. Wato shari'ar kundin tsarin mulkin Najeriya ita take sama da shari'ar Musulunci a ƙasar. Wannan ne yasa wasu ke ganin cewa shari'ar Musulunci a Najeriya da a soke ta da a batta kusan duk abu ɗaya ne, saboda duk wanda aka yanke masa hukunci a kotun shari'ar Musulunci, to an ba shi dama idan shari'ar ba ta yi masa daɗi ba, zai iya tafiya kotun gaba, wanda a nan kuma za a yi masa shari'ar ne da kundin tsarin mulkin Najeriya, wadda ita kuma wannan shari'ar da za a sake yi ta babbar kotun ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da kotun shari'ar Musulunci, saboda a kotun Musulunci ana shari'a ne da littafin Alƙur'ani mai girma, yayin da a kotunan ƙasa ake shari'a da littafin kundin tsarin mulkin ƙasar. Yanzu dai idan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gamsu ya kuma karɓi wannan buƙata ta shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, to farko ma sai an fara yin fatali da duk wata hukumar Hisba da ke arewacin Najeriya. Ko da ma kuma za a bar hukumomin Hisba a faɗin arewacin Najeriya, to za su kasance ba su da wani ƙarfi ko kuma iko. Sannan kuma duk kotunan da suke arewacin Najeriya na shari'ar Musulunci, ƙarshenta su koma makarantu ko asibitoci ko kuma dai wasu abubuwan na daban.